Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 19 ga Satumban 2018, Nasiru Yusuf Gawuna ya zama mataimakin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje. Mai shari'a Nura Sagir ne ya rantsar da shi a ɗakin taro na Coronation Hall da ke gidan gwamnatin Kano. Gawuna ya maye gurbin Farfesa Hafizu Abubakar ne, wanda ya ajiye mukaminsa a ranar 5 ga Agustan 2018 saboda saɓanin siyasa. A ranar 17 ga wata, Ganduje ya miƙa majalisar dokoki sunan Gawuna domin tantancewa. Washe gari kuwa, shugaban masu rinjaye Baffa Babba Ɗan Agundi ya gabatar da ƙudurin. Wakilin Sumaila a majalisar, Zubairu Masu, shine ya goyi bayan ƙudurin. Bayan kammala tantance shi ne majalisar ta amince da naɗinsa. A rana irin ta yau kuma, wato 19 ga Satumban 2019, aka rantsar da shi akan kujerar. A jawabinsa, Gwamna Ganduje ya sahale masa ya ci gaba da riƙe kujerarsa ta kwamishinan noma, kuma da Nasiru Gawuna ne Ganduje ya shiga zaɓe na shekarar 2019. A lokacin da ake tattara sakamakon zaɓen nema, 'yan sanda suka kama shi, suka kai shi bayan kanta bisa zargin tada yamutsi da ya yaga takardar sakamakon. Sai dai da yake yana da rigar kariya a bisa tanadin tsarin mulki, sai kwamishinan 'yan sanda ya ce sun tafi da shi ne domin kare shi daga fusatattun matasa waɗanda ke aikin tsaron ƙuri'a. Wannan badakala ita ta jawo zaɓen gwamnan bai yi kaye ba, sai daga bisani aka sake zaɓe a unguwar Gama, inda INEC ta sanar da Ganduje da Gawuna a matsayin waɗanda suka yi nasara. Bayan sun shiga zango na biyu ne kuma aka riƙa yi wa Gawuna yarfan mota ba fasinja saboda kasa kawo mazaɓarsa a zagaye na farko. Sai dai kuma a ranar 9 ga Mayun 2022 Gwamna Ganduje ya zaɓe shi a matsayin magajinsa. A ranar 27 ga Mayun ne kuma Nasiru Gawuna ya zama ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen 2023. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.